Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sake baiwa Bello Muhammad Kwatarkwashi riƙon asibitin tarayya da ke Gusau a karo na biyu, bisa cancanta da ƙwarewa da sanin ya kamata a kan asibitin tarayya da ke garin Gusau. Ga dai Dakta ɗauke da tarihin rayuwar shi.
Sunana Dr. Bello Muhammad. Ana yi min laƙani da Dr. Bello Kwatarkwashi. An haihe ni a wani ƙauye a garin Tumfafi da ke cikin gundumar Kwatarkwashi. Na yi primary school a Kagara Primary School Kwatarkwashi daga 1980 zuwa 1986. Sannan na yi JSS a Kwatarkwashi, na tafi Nagarta College Sokoto. Sannan na yi karatun university a Usman Danfodiyo University Sokoto. Na kammala, na yi aikin bauta ma ko kuma bautar ƙasa ko wa ƙasa hidima a jihar Ebonyi, kudu maso gabas na wannan ƙasa ɗin. Na dawo na yi aiki da jiha 'yan shekaru, sannan na koma domin ci gaba da karatun ilimi. Na yi karatun ƙwarewa a fannin ɗaukar ciki da ciwon watan mata a asibitin koyarwa ta Usman Danfodiyo University da ke Sokoto. Sannan na dawo na riƙa General Hospital Bakura. Sannan na zauna ɗan takaitaccen lokaci a General Hospital Gusau kamin in zama medical director na Ahmad Sani Yariman Bakura Specialist Hospital tsawon shekara 7 kamin in zo a nan. Ƙalubalen suna da yawa da na isko, amma dai ka san komi aka zo za a fara shi a hankali a hankali. Babban ƙalubalen da ya muka fuskanta shine rashin kuɗaɗen gudanarwa na asibiti. Sannan akwai rashin hanyoyi. Akwai wata hanya da ake ce ma Ring Road. Na same ta koyaushe tana tada ƙura ga rashin kyawu. Har mutane na cewa idan mace ta zo da zubar ciki, kamun a kai ta inda za a mata aikin ciki ɗin, cikin na iya zubewa saboda rashin kyawun hanya ne. Sannan kuma na isko ƙalubale na rashin isassun wuta. Akwai janaretoci amma duk sun tsufa, suna shan mai kuma babu biyan buƙata. Sannan kuma ga ita wutar NEPA ɗin ba ta da yawa wadda ake sakowa. So wannan shine ƙalubalen da na isko a lokacin da na zo ina sabo a cikin wannan asibiti. Kamar dai su wannan ƙalubalen da na faɗa, da farko shine zuwa aje a nemo kuɗaɗen da za su ayyuka. Musamman ita wannan hanya ɗin, ban tsaya na dogara akan budget na asibiti ba. Mun shiga Abuja, mun fara ganin su sanatoci musamman wanda suka zo daga jihar Zamfara. Kuma Allah ya sa na haɗu da shi tsohon mataimakin gwamna, kuma ga lokacin yana sanata, Sanata Hassan Muhammad Nasiha. Ya saurare mu kuma ya zo ya taimaka wannan hanya ɗin aka yi ta. Wasu daga cikin ku suna nan a lokacin da aka yi commissioning nata. Yin wannan hanya ɗin ya kawo sauƙi ga marasa lafiya da kuma ma'aikatan wannan asibiti ƙwarai da gaske. Bayan haka nan kuma wa'annan janaretoci ɗin an samar da sabbin janaretoci. Wannan duka ya ba an tsaya wuri guda ba ne. Akwai wasu da aka samu daga budget ɗin asibiti, wasu kuma an bi mutane masu iya taimakawa. Muna da janareto 100 kVA, 500 kVA da 400 kVA. Su wa'annan guda biyu, 1000 kVA da 500 kVA, mun saye su daga budget ɗin asibiti. Amma wannan ta 400 kVA ɗin mun je mun isko ita tsohuwar minista, Hajiya Sadiya Umar Farouq, wadda take asali ita wannan jiha ce, ta taimaka mana da shi wannan janareto ɗin na 400 kVA sabo dal. Sannan ta taimaka mana da waɗansu turakun wuta na solar. Wannan zai sa wani lokaci in ka shigo asibitin ko da an ɗauki wuta ba za ka gane ba. Domin solar ɗin za ta karɓa ta ci gaba. Sannan kuma mun zauna da su ma'aikatan wutar lantarki cewa to na asibiti ce akwai buƙatar a ba da wuta, kuma asibiti za ta yi ƙoƙari ta riƙa biyan wuta ɗin a kan kari. Akan haka ana ba mu wuta yanzu haka nake maka magana, kusan awa 18 zuwa awa 20 ga yini. So, to mun yi improving waɗannan. Sai kuma harkar al'umma, attitudinal change. Mutane da suke riƙa aiki. Mun yi ƙoƙari mun yi aiki a kansu cewa to kowa ya san cewa amana ce aka bashi, kayan asibiti da mara lafiya kowa ya san cewa nashi ne na kanshi.
Idan kayan asibiti ne suna hannunka, ka ji cewa kayanka ne na kanka. Idan mara lafiya ne ya zo wurin, ka ji cewa ɗan uwanka ne na jini ya zo ya ganka. Yanda za ka kyauta ma ɗan uwanka, to ka kyauta ma duk wani mara lafiya da zai zo. Wannan yin haka ɗin ya sa an samu ci gaba, an samar da kiwon lafiya mai inganci a cikin wannan asibiti. Eh, ƙwarai da gaske an yi gine-gine ƙwarai. A lokacin da na zo akwai waɗansu department, sassa da ke haɗe wuri guda. Za ka isko wani department, kusan department biyu uku suna wuri guda, ga cunkoso. To, na farko shine a ga cewa kowane department, kowane ɓangare a samu mai gashin kanshi. Akwai lokacin da muka zo shi, idan mutum ya shigo asibiti, mutum na farko da za ka fara gani shine mai ba da kati. Ba su da department na kansu, suna watse ne cikin asibitin. To, aiki na farko da muka yi shine muka samu musu complex department nasu na kansu. Saboda muhimmancin su, suna ajiye record. In ma za a yi research ko yaushe za a je wajen su domin a samu data. Suna department nasu na kansu. Akwai NHIS, ita insurance ta ƙasa, kiwon lafiya na insurance na ƙasa. Suna haɗe da SOPD da MOPD, kusan department uku wuri guda. So su ma mun raba su, mun ba su gashin kansu. Idan ka shigo nan za ka ga wani sabon gini, wani mai fenti haka yellow da abun nan. Nasu ne. Sannan mun samar da gidajen ƙananan likitoci, house officers quarters. Wannan shi ma mun samar da shi, da gidajen 'yan kaɗan ne, amma mun ƙara yawansu domin ya kasance likitoci suna zaune cikin asibiti. Sannan akwai ICU namu, da gado biyar ne, amma mun yi upgrading nashi mun mai da shi gado 10, da kuma dukkan kayan da ake buƙata na kula da mara lafiya a cikin wannan. Akwai molecular laboratory shi ma, I wish za ku samu time ku je ku gani ko ku shigo ranar aiki domin ku ga abubuwan da ke wurin. Akwai psychiatric, da ba mu da inda za mu aje su.
Masu taɓin hankali.
Taɓin hankali. Za ka ga idan mutum yana da ciwon taɓin hankali, inda za a kwantar da shi, sai dai a tura shi Kware ko Kaduna. So amma bisa ikon Ubangiji yanzu an kusa kammala wannan wuri. Suna da ƙaton gini inda za su iya kwantar da mara lafiya, inda za su iya ganin mara lafiya ba tare da an hautsana su ba da sauran mara lafiya. So akwai gine-gine da ci gaba da yawa da aka kawo a cikin wannan asibiti. Idan kuka zagaya za ku gani da idonku insha Allah. Akwai matakai da aka ɗauka domin su, kamar yadda ka sani, kiwon lafiya a ƙasar nan ba kyauta ake yin shi ba. Dole za ka sai magunguna, kamfuna za su kawo maka magunguna idan ka sayar, ko kuma za su kawo maka reagent da za a yi aune-aune da su a cikin laboratory da duk wani inda za a yi bincike ana amfani da waɗansu kayayyaki da ake ce ma consumables. Sannan wa'annan gwamnati ba ta ba da su kyauta, dole za ka sa kamfuna su sayo su kawo domin ka biya su. To kullum mukan sanya 'yan riba 'yar kaɗan, a cire ma ita gwamnati taxes ɗinta da ake cire mata, a tabbatar da cewa dai an samar da ayyuka. Ko yaushe za mu duba, domin idan ka duba matsayin tattalin arziki a wannan jiha ɗin, ba za ka iya haɗa shi da wasu jihohi ba. To dole ka riƙa sara kana neman bakin gatari. Akwai lokacin da muka ga cewa muna ba da wannan kiwon lafiya ɗin muna ta faɗuwa. Kamfuna suna bin kuɗaɗe da yawa, dole sai mun ƙara kuɗi. So dole sai da muka naɗa kwamiti aka tafi dukkan asibitocin da ke nan kusa, Kebbi, Sokoto, Katsina, Kaduna da Kano da Zaria aka duba. Sannan muka ga cewa kuɗin da za mu bayar na ayyukan namu ya ɗan sassafta bisa ga na wannan wurare. To koyaushe muna kulawa da irin wannan mara lafiya ne. Sannan kamar yadda ka sani na ana kawo mutane na wanda 'yan tada ƙayar baya suka halba. Yawwa, to koyaushe idan aka kawo su emergency services ɗin nan, koyaushe mukan ba da su cikin aljihun asibiti. Wani lokaci a samu 'yan uwansu su zo su mayar da abin da aka ba, wasu kuma ba za a samu mafi yawanci. Wasu kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. Mutum Allah ya karɓi rayuwa tai kuma zai kai ga ƙaryan zuciya ƙwarai kafin 'yan uwa ne su tsaya su biya kuɗaɗen asibiti kamin su wuce. To duk wa'annan yana cikin abubuwan da asibiti ke yi ba tare da ma mutane sun san da shi ba. Kuma mukan sanya duka abin da muke da shi domin mu ceto rayuwarsu wani lokaci ba tare da an biya mu ba. Akwai alaƙa mai kyau tsakanin ita wannan asibiti da gwamnatin jiha. Amma dai yanda nake gani akwai buƙatar ita gwamnatin jiha ta ƙara shigowa ciki. Ba wai mun raina abin da aka yi ba ne a baya, amma dai muna ganin cewa akwai buƙatar a ƙara yi. Idan ka duba gwamnatin jiha tun bayan da ita wagga Land ɗin da ta bayar, wannan muhallin ta ba ma aka zo aka gina asibitin. To bayan kuma ita wannan hanya da shi Sanata Hassan Nasiha ya yi, sai kuma shi former speaker na Zamfara State, Alhaji Sanusi Garba Rikiji, shi ma ya shigo ya yi hanyoyi. Sannan yanzu haka yana gina wani katafaren wuri wanda za a bayar ga masu awon ciki da haihuwa da kuma ƙananan yara. So idan ka cire wa'annan, to za a ga cewa kusan babu wani takamaiman aiki da gwamnatin jiha ta shigo ko kuma wasu fitattun 'yan ƙasa masu hali a zo a masu abun hannunsu suka shigo suka yi. To akwai buƙatar gwamnatin jiha ta ƙara shigowa ƙwarai da gaske, domin kashi 99 na dukkan mara lafiyan da muke gani a nan duka 'yan Zamfara ne. So akwai buƙatar gwamnatin jiha duk abin da ta wa asibitocinta na jiha, to ta tuna da Federal Medical Center Gusau, domin mara lafiya da yawa suna zuwa. Sannan waɗansu services ɗin ma na kiwon lafiya ɗin babu inda ake ba da su duk Zamfara State sai Federal Medical Center Gusau. So akwai buƙatar su tuna da wannan asibiti kuma su shigo su ba da gudunmuwa, su haɗa kai da mu. Akwai fannin training na karantarwa. Wannan asibitin yanzu muna karantar da likitoci, ƙananan likitoci tun daga ƙaramin likita har ya zuwa ya zama consultant. Akwai department guda uku da muka samu accreditation, kuma full accreditation. Sannan yawanci kuma duka sauran department ɗin yanzu haka za mu yi proceeding to other department. So akwai buƙatar mu haɗa kai da ita gwamnatin jiha ta taimaka mana na harkar kuɗaɗe, samar da kuɗaɗen da za a yi wannan accreditation, da taimakawa a sai kayan aiki da gina sauran wurare. Ta ɗauka cewa wannan asibitin tata ce. Idan aka yi haka za a taimaka ma 'yan Zamfara da kuma dukkan mara lafiya da za su zo cikin wannan asibiti ɗin, wanda yake kashi 99 duka 'yan Zamfara ne. Hakanan su ma sauran non-governmental organization su ma suna da rawar da za su taka. Domin muna yawo a duniya muna ganin da yawa za ka isko wurare za a ce maka wani organization ne ya zo ya gina. Hakanan mutanenmu masu hannu da shuni akwai buƙatar su shigo su sanya kuɗaɗe su ba da gine-gine da kayan aiki a cikin wannan asibiti, domin ya kasance daga cikin sadakatun jariya da za su samu ko da bayan sun mutu. Domin duk wanda ya taimaka wa marar lafiya ya samu lafiya, to Allah zai ba shi lada ko yana da rai kuma ko da bayan ya mutu. Kuma muna gani a sauran wurare irin yadda masu hannu da shuni suke shigowa suna tallafa ma asibitoci irin waɗannan domin su ba da nasu gudunmawa. So duka wannan ina ganin akwai rawar da za su taka. Insha Allah idan suka zo suka same mu, mu a shirye muke mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su domin a taimaka ma ita wannan asibiti. To, abubuwan da muka sanya a gaba shine ƙara ci gaba da kawo ci gaba a cikin asibiti ta fannin gine-gine da kuma fannin ɗaukaka darajar ita asibitin zuwa mataki na gaba. Yanzu matakin da take, mataki na gaba shine kawai ta zama asibitin koyarwa ta jami'a. So wannan kenan. Na biyu kuma shine ba da fannin training. Kuma da zaran ta zama teaching hospital, to kaga dole shi training kuma zai ƙaru. Sannan wannan zai sa ko da yaushe ya kasance muna producing likitoci da sauran ma'aikata. Idan ka duba inda muke yanzu nan, mutane mara ƙwararru na fannin lafiya suna barin asibitotan musamman saboda wannan issue na rashin tsaro. To amma idan kuna producing duk shekara, kuna yaye ɗalibai, to ko da wasu sun tafi, su wanda an ka yaye za su maye guraben waɗanda suka yi ta tafiyarsu. To halin da Zamfara take ciki, muna buƙatar medical school ya kasance ko da wasu suna tafiya, wasu kuma suna tahowa, suna maye gurabensu. To harkar karantarwa, training shine kan gaba, da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe da jiha domin da kuma ita university a ga ya za a yi ita wannan asibitin ta zama asibitin koyarwa ta jami'a. Well, ban damu da abin da za a tuna da ni ba ne, illa dai kawai mun sa kai muna aiki kuma muna yi tsakani da Allah. Wannan za mu bari ga jama'a su sai su zama alƙalai na kansu. Su suka san abin da muka yi, su suka san yadda muka isko asibiti, su suka san inda muka kai ta da inda muka bar ta. To wannan na bar ma al'umma su zama alƙalai. Duk abin da suke son su tuna ni da shi, na dai san za su tuna da wasu ayyuka ƙilan da aka yi, ko kuma ƙilan tsanani ga ma'aikata ko kuma rashin tsanani. Wannan na bar ma jama'a. Gaskiya suna da yawa ƙwarai da gaske. Musamman akwai oxygen da muke samu mara lafiya. Za ka ga mara lafiya idan rashin lafiya ta ɗan yi nisa ana sa mai oxygen. A lokacin na zo mafi yawancin oxygen da muke sawa muna sawo shi Kaduna, Kano, Zaria, wani lokaci har Abuja. Yanzu haka nake maka magana muna da plant masu producing oxygen Kusan guda uku a cikin asibitin nan. So oxygen da muke producing yanzu ba ma sai ba ma iya shanye shi duka. Nan gaba kaɗan ƙila za mu fara sayan ma asibitotan da ke jiha da kuma sauran asibitota da za su iya zuwa su saya. Wannan ina jin daɗin shi ƙwarai da gaske. Sannan kuma musamman ita wannan hanya ɗin da aka yi, road connection. Ba ita kaɗai ba, yanzu haka an ci gaba da yin hanyoyi. Kamar yadda nake faɗa maka, akwai hanyoyin da shi Sanusi Garba Rikiji ya kawo, kuma suna nan yanzu haka ana yin su. Duk wanda ya san asibitin nan, in ka shigo ƙura da rashin kyawun hanya, yanzu za ka shigo ka fita ba ma wanda ya san ka shigo. Wannan ina jin daɗi ƙwarai da gaske, da kuma samar da ICU da aka yi da wuraren bincike, laboratory. Duk waɗannan abin tunawa ne gare ni, in ji daɗi. Da kuma samar da ma'aikata. Kusan duk shekara sai mun yi fafutukar a ba mu dama mu ɗauki aikin ma'aikata, musamman wanda suka ƙware, specialist. So za ka isko da sai an je Sokoto, Zaria, amma mafi yawanci yanzu komai ana yi a nan. Wannan duka abun da in na tuna shi yana yi man daɗi ƙwarai da gaske. To, da farko dai ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rayuwa kuma ya ba mu lafiya har muka yi abin da muka yi. Domin duk abin da za ka yi kana buƙatar lafiya. Domin abu ne, aiki ne wanda yake yana buƙatar kullum kana bisa hanya. Idan babu lafiya wannan ba zai yiwu ba. Babu wanda zai baka lafiya in ba Allah ba. Wannan dole mu gode mashi da kuma ya aza mu bisa ga wannan hanya ɗin. Na biyu, ina gode ma shi shugaban ƙasa da ya ga cewa na cancanci in ci gaba. Kamun shi dole in gode ma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari tun da farko da ya bani dama a karo na farko, kuma ya samar da kusan yawancin duk wa'annan kuɗaɗen da wannan ayyuka aka samar da su. Dole mu gode masa. Shi ma President Ahmed Bola Tinubu, dole in gode mashi, in yaba mishi bisa ga irin abin da ya gani kuma ya ga cewa ya kamata in ci gaba. Duk da cewa mun samu ɗan takaitaccen lokaci aiki tare da shi. Ina gode ma ita Mother Ministry namu, Federal Ministry of Health, da koyaushe suke sauraren mu. Duk sanda muka kai musu matsaloli za su saurare mu kuma za su aza mu bisa ga hanya kuma su samar da mafita domin ci gaba a cikin Federal Medical Center Gusau. Akwai su board members namu waɗanda aka rusa kwanan nan, su ma sun taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen samar da wannan ci gaba. Musamman tahowata ta farko, su ne suka ba da recommendation zuwa ga ministry da kuma shugaban ƙasa ga lokacin. Su wa'annan board members, na samu shugabannin board members guda biyu. Akwai shi tsohon Sanata Faruk Kanmi daga Ondo State, Akure. Saboda tsufa da kuma nisa, ya kai lokacin da ya ɗan dakatar da zuwa meetings, ya bar Honorable Liman Gabdon Ƙaura ya ci gaba. Wannan dole in gode musu akan irin taimakawa da suka yi na samar da ci gaba a cikin wannan asibiti. Sai shugabannin gudanarwa na wannan asibitin. Ba zan iya yin komai ba inda ba tare da goyon bayansu ba, da koyaushe suna tare da ni kuma suna ba da goyon baya, kuma su ma suna aiki tuƙuru domin a ga cewa an kawo ayyukan ci gaba a cikin wannan asibiti. Dole ne kuma in gode ma dukkan ma'aikatan ita wannan asibiti. Na san cewa sun yi haƙuri da ni ƙwarai da gaske, na ganin cewa babu sassabci, ko yaushe ana zuwa ana zagayawa ga abin da suke yi. Mutum ma zai je ko da zai ɗan je bakin gate ne yana ɗarɗar, ya je maza ya je ya dawo domin ya san ana iya zuwa ba a same shi ba. Wannan duka ba zai yiwu ba tare da haɗin kansu ba. Muna gode musu, kuma ina gode ma dukkan al'ummar wannan jiha ɗin, maƙwabtanmu na kusa na ita wannan asibiti da kuma dukkan mara lafiya da ke zuwa ita wannan asibiti. Muna dokoki, akwai lokacin ziyara, akwai lokacin ba na ziyara ba ne, akwai lokacin da za a ga likita, akwai ba lokacin da za ka zo a ga likita ba. Amma duk da haka nan sun yi haƙuri da mu, sun bi dokokinmu sau da ƙafa. Wannan ya taimaka mana mun samu dukkan waɗannan nasarori. To duka abun yabawa ne da godewa. Wannan shine saƙona zuwa gare su. Sai saƙo na ƙarshe, ƙarshen ƙarshe shine wato irin yanda suka ba mu goyon baya a cikin karo na farko. So muna neman su ba mu goyon baya fiye da haka nan a cikin karo na biyu. Musamman yanzu mun zo da wani shiri na automation, saboda irin yanda ake cutar asibiti, a zo a yi, a ba da ayyuka, mutane su amshi kuɗi su sa aljihu, ko ma shi mara lafiya a cuce shi. To mun zo da tsari na automation wanda yake za a ga kowa akan system. In ma kuɗi ne za a cire daga account ɗinka on system.
Babu wanda zai zo da kuɗi ga hannu. Ko da misali ka zo da kuɗi, sai dai ka je ka yi reimbursing wallet naka. Wanda ke daga wallet za a ɗiba kuɗi. Wannan zai samar da kuɗaɗe su ba tsiyayewa. Asibiti za ta samu kuɗin samar da kayayyaki masu inganci da kuma biyan mutanen da ke kawo kayayyakinsu a asibiti, misali magunguna da kuma reagent. So ina fata mutane za su ba da haɗin kai ga wannan automation domin ci gaban ita wannan asibiti da kuma ci gaban duk wani mara lafiya da zai zo wannan asibiti.
Tsari na amfani da yanar gizo ta saka bayanai na mara lafiya.
Na'am. Ƙwarai.
Na ɓangaren an saka kati ko buɗe fayil da makamancin wannan shine wannan.
Duk za a yi wannan a yanar gizo.
Za a yi a yanar gizo.
So magana ka zo a ce fayil ɗinka ya ɓace, duka ba za ta taso ba.
To kuɗi ta ATM ne mutum zai biya ko ga wanda bai da account?
Ta ATM za ka zo ta ATM ka biya. Idan ka zo za a buɗe maka account a asibiti. Akwai wani wallet, wani system ne da za a buɗe maka account, sai a baka wannan wallet ɗin. To cikin shi ne za ka sa kuɗi. So kuma cikin shi ne za a cire maka. Idan kuɗinka sun yi ƙasa kuma akwai masu ansa kuɗi, Remita a cikin asibiti. Za ka zo sai ka ba su kuɗi, sai su yi reimbursing ɗin wallet ɗinka. So in an zo za a cire ma kuɗi. A ƙasashe da suka ci gaba mun sha ganin wannan. Ba ma ko wanne nesa ba, a nan cikin ƙasar mafi yawancin asibitoci duk sun fara wannan aiki ɗin. So wannan abu ne da za a iya yi domin a samar da ingantaccen kiwon lafiya ba tare da an cuci asibiti ba ko an cuci shi mara lafiya ba. Godiya ta musamman ga shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, bisa ga ayyukan alkhairi da yake musamman a kiwon lafiya. Kwanan nan na san akwai kwamiti da ya ƙirƙiro wanda yake nima memba ne a cikin wannan kwamiti ɗin na ba da kiwon lafiya kyauta ga 'yan Zamfara. Kuma wannan ya rage yawan mara lafiya da ke turarowa zuwa FMC saboda wa'annan ayyukan da yake a matakin jiha. Wannan abun a yaba ne, abun a gode. Ina mishi fatan Allah shi riƙa hannayen shi kuma shi ci gaba da irin wa'annan ayyuka. Kuma ina kira gare shi da fata da miƙa ƙoƙon bara cewa ya shigo FMC. Ya shigo a matsayin shi na shi karan kanshi. Ya zo ya muna ayyuka na alkhairi kamar yadda muke gani a waɗansu ma'aikatan ne irin ayyukan da ya yi. A FMC muna son mu ga wa'annan ayyuka ɗin. Kuma ya shigo a matsayin shi na gwamnan jihar Zamfara. Muna son mu ga ayyuka na gwamnati, na gwamnatin jiha a cikin ita wannan asibiti, duk da ana ganin cewa ta gwamnatin tarayya ce. Amma duk mara lafiyan da ake gani na 'yan Zamfara ne. So muna kira ga mai girma gwamna da ya shigo domin ya yi mana wa'annan ayyuka nashi na alkhairi da muke gani a wasu wurare. Kuma ba zan manta ba in yi godiya ga mai girma Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, irin taimakon da yake ba wannan asibiti ɗin. Kwana-kwanan nan ya gina mana masallaci inda mara lafiya ke taruwa a accident and emergency. Da farko an je neman taimako ne ya ba da tashi gudunmuwa, amma daga baya gaba ɗaya ya ɗauki nauyin gina masallacin tun daga farko da kammala shi da sanya mishi duk kayan da ake buƙata na shimfiɗu da kayan alatu. Wannan Allah ne kawai zai biyan shi. Muna fata ya ci gaba da yin wa'annan ayyuka ɗin kuma a shigo ta fannin kiwon lafiya kuma a ba da irin wa'annan gudunmuwoyi. Abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.